Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa kotu ta ce matakin gwamnati na hana malaman jami'a albashi yana kan ka'ida. Haka kuma akwai wadataccen mai da zai ishi 'yan ƙasa nan da kwanaki 30 a cewar kamfanin NNPC. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Amurka ta ce ba ta goyon bayan kai hari kan fararen hula a cikin Rasha. Sai fagen wasanni, inda za ku cewa rauni zai hana Anthony Martial buga wasan ƙarshe na cin kofin FA. To kanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su daki daki, suna na Nasiba Adam Idris. Kotun ma'aikata ta tarayya ta tabbatar da halaccin matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na hana malaman jami'o'i albashinsu a watannin da ba su yi aiki ba. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa, wato ASUU, ce dai ta ɗaukaka ƙarar, tana neman a soke hukuncin da kotun baya ta yanke na goyon bayan gwamnati. A hukuncin da alƙalin kotun mai shari'a Benedict Kenyi ya yanke a ranar Talata, ya ce matakin da gwamnati ta ɗauka na hana su albashi a watannin da ba su yi aiki ba lokacin yajin aiki daidai ne. Kotun ta ce gwamnati na da damar ta riƙe albashin duk wani ma'aikacin da ya tafi yajin aiki. Sai dai kotun ta ce tilasta malaman jami'o'i su shiga tsarin biyan albashi na bai ɗaya na IPPIS ya saba 'yancin cin gashin kan jami'o'i a Najeriya. Tun a ranar 14 ga watan Fabrairun bara ce dai ASUU ta tsunduma yajin aikin da ta shafa tsawon watanni 8 don tilastawa gwamnatin ta biya mata bukatunta. Yajin aikin dai ya tilastawa ɗaliban Najeriya da dama zama a gida, inda gwamnati ta ce ba za ta biya su albashin watanni da suka shafe suna yajin aikin ba. Kamfanin kasuwancin man fetur na Najeriya, wato NNPCL, ya tabbatar da cewa akwai wadataccen mai da zai ishi 'yan ƙasa na kimanin kwanaki 30, duk da cewa an fara ganin dogayen layukan mai tun da maraicin ranar Litinin. Jim kaɗan bayan ayyana janye tallafin man fetur da sabon shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi a jawabinsa bayan rantsar da shi ne aka fara ganin dogayen layukan mai a birnin tarayya Abuja da wasu sassan ƙasar, duk da cewa 'yan ƙasar sun yi marhaban da matakin da Tinubu ya sanar a ranar Litinin ɗin. Malam Abubakar Mai Gandi Ɗakin Gari shine mataimakin shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya, kuma ya bayyana cewa tabbas an fara ganin bayyanar dogayen layukan mai a sassan ƙasar daban-daban, wanda baya rasa nasaba da furucin sabon shugaban ƙasa Bola Tinubu na janye tallafin man fetur. Yana mai cewa a yanzu dai sai mambobinsu sun sayi mai daga depot-depot ɗin kamfanin NNPCL kafin 'yan kasuwa su san irin ƙarin da za su iya yi a farashin kowace litar mai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsakani biyo bayan rikicin da ya barke tsakanin hukumar DSS da ta EFCC, bayan da jami'an DSS suka yi diren mikiya a ofishin hukumar na EFCC, inda suka hana jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da shiga ofishin nasu, inda aka riƙa jin ƙarar harbin bindigogi. Kakakin shugaban ƙasa Tunde Rahman, cikin sanarwar da ya sanya wa hannu, ya ce shugaba Bola Tinubu ya baiwa hukumar DSS umarnin da ta janye daga ofishin na EFCC nan take. Shugaban ya ce in akwai sa'in sa tsakanin hukumomin biyu masu matuƙar muhimmanci, kamata ya yi su sasanta cikin lumana. Kakakin hukumar EFCC na ƙasa Wilson Uwujaren, cikin wata sanarwar da ya aika manema labaru, ya nuna cewa abin damuwa ne wannan mataki da DSS ɗin ta ɗauka, ganin sun shafe fiye da shekaru 20 suna zaune tare da gudanar da ayyukansu a wannan gini. Sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele a fadar Villa da ke Abuja. A jawabin da ya gabatar a wajen taron rantsar da shi, sabon shugaban ya buƙaci bankin ƙasar da ya yi dukkan mai yiwuwa wajen daidaita darajar kuɗin ƙasar. Bola Tinubu ya kuma sha alwashin yin garan bawul ga sabon tsarin amfani da sabbin kuɗi da gwamnatin baya ta samar, wanda CBN ɗin ta ƙaddamar. Wanda ne dai shugaba na uku da Godwin Emefiele zai yi aiki da shi tun bayan da aka naɗa shi gwamnan CBN. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele.
Jonathan ne ya naɗa Emefiele a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya. Haka zalika, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba shi damar ya ci gaba da riƙe mukamin har zuwa wannan lokaci. Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ce yana bin gwamnatin tarayya bashi da kai naira tiriliyan 2.8 na tallafin man fetur da bata biya ba. Shugaban kamfanin na ƙasa Mele Kyari ne sanar da hakan ranar Talata yayin da yake zanta da 'yan jarida da fadar shugaban ƙasa bayan zantawarsa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kyari ya kuma ce sun yi maraba da matakin shugaba Tinubu da ya ɗauka a cikin jawabinsa na karɓar mulki kan janye tallafin man fetur, inda ya ce ci gaba da bayar da tallafin ba abu ne mai ɗorewa ba. Ya ce ɗimbin kuɗaɗen da ake kashewa sun sa kamfanin baya iya gudanar da ainihin ayyukan da ke wuyansa. Mele Kyari ya ce ba su yi mamakin ganin dogayen layukan da suka sake bulla a gidajen mai ba tun ranar Litinin, saboda dillalan man za su so samun ƙarin bayani kan kalaman shugaban ƙasa cewa zamanin biyan tallafin mai ya shuɗe. Sai dai ya ce gwamnati za ta fito da matakan rage raɗaɗi da janye tallafin zai shafi mutane. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar tsawaita takunkumin hana saida wa Sudan ta Kudu makami game da takunkuman da aka lafta wasu ɗaiɗaikun mutane a ƙasar. Wannan shine labaran mu da ɓangaren ƙetare. A shekarar 2011 Sudan ta Kudu ta zama ƙasa mai cin gashin kanta bayan ɓallewa daga Sudan, sai dai bayan shekaru 2 ƙasar ta faɗa cikin rikicin da ya tagayyara miliyoyin mutane. Ƙididdiga ta nuna cewa a tsakanin shekarar 2013 zuwa 18 mutane 400,000 aka kiyasta sun mutu, yayin da wasu miliyoyi suka rasa matsugunninsu sakamakon yaƙin basasa da ya barke tsakanin sojoji masu biyayya ga shugaba Salva Kiir da kuma tsagin dakarun da goyon bayan mataimakinsa Riek Machar. Gwamnatin Amurka ta ce ko kaɗan ba ta goyon bayan kai hare-hare kan fararen hula a cikin Rasha, kwana guda bayan farmakin da aka kai a birnin Moscow da makamai masu linzami. Sai dai Amurka ta ce duk abin da ya faru Rasha ce ta haddasa sakamakon yaƙin da ta kaddamar kan Ukraine, kuma tana iya kawo sa a duk lokacin da ta so ta hanyar janye dakarunta da ta tura cikin makwabciyar tata. Wani mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce gwamnatinsu ta mayar da hankali ne wajen baiwa Ukraine tallafin makamai da kuma horon soji don taimaka mata wajen kwato yankunanta da dakarun Rasha suka mamaye. Jami'in ya kara da cewa ko a ranar Talata da ta gabata sai da sojojin Rasha suka kaddamar da hare-hare karo na 17 kan birnin Kiev a watan Mayu. Tuni dai rundunar sojin Ukraine ta yi ikirarin kakkaɓo makamai masu linzami akalla 59 da Rasha ta harba kan birnin Kiev a tsakanin daren ranar Asabar zuwa Litinin. Farmakin da shine mafi girma da dakarun Rasha suka kaddamar kan babban birnin ƙasar makwabciyar tasu cikin sama da shekara guda da suka shafe suna fafatawa. Da fagen labarin wasanni kuwa, dan wasan gaba na Manchester United Anthony Martial zai rasa damar taka leda a wasan ƙarshe na cin kofin FA da ƙungiyar za ta kara da Manchester City ranar Asabar mai zuwa saboda raunin da ya samu a cinya. Martial ɗan Faransa mai shekaru 27 ya samu rauni ne a karawar da United ta a nasara kan Fulham da kwallaye 2-0 a Old Trafford. Sanarwar da club din ya fitar ta bayyana cewa dan wasan ba zai samu damar taka leda karawar ta ƙarshen mako ba, lura da shawarwarin da likitocin da suka buƙaci ɗan wasan ya ɗauki tsawon makonni yana jinya. United dai na son lashe kofin ne don mayar da kofunan da ƙungiyar ta lashe a wannan kaka zuwa biyu bayan lashe kofin league tun a watan Fabrairun da ya gabata. Wannan rahoto na wasanni kuma shi ya kawo ƙarshen labarin namu ne, amma kafin mu salama da ku, kada kuma ta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram amma da YouTube, dukkan su a 20 FM TV. A madadin wanda ya tace mana labaran namu ne Bashir Musa, ni Nasiba Adam Idris na karanto, nake fatan za ku ci gaba da bibiya da jin daɗin ku da tashar taɗin al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Salam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way.
It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams.
E dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.